A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yin waɗannan jawabai ne a hali na sarewar gwiwa da kuma karyewar zuciya, tare da yin alhini da jaje zuwa ga al'ummar musulmi, duba da yadda sha'anin ilimi da kuma kiyaye amana sai taɓarɓare a cikinsu. Idan har mutumin da kimarsa da darajarsa ta kai a ce da shi profesa a tsangaya ta Islamic Studies zai sifanta da sifa ta rashin amana da kuma kiyaye gaskiya a harkar ilimi, idan har profesa a tsangayar addinin Musulunci zai iya zuwa gidan rediyo ya zantarwa da al'ummar duniya labari saɓanin gaskiya, saɓanin waƙi'i, saɓanin haƙiƙar da ita mutane suka kalla da idanuwansu, babu shakka al'umma ta shiga cikin mawuyacin hali wanda ta cancanci a taya ta jaje da alhini na abin da isa ta na taɓarɓarewar ilimi da kuma kiyaye amana a cikinsa. A da mun kasance muna yin tsananin mamaki idan aka gama cin kakar zaɓe, muka ga hannun farfesoshi daga jami'o'i mabambanta a cikin yin almundahana da magudin zaɓe a matsayinsu na returning officers. Mu samu profesa ya yi rashin gaskiya, mukan yi mamaki matuƙa da gaske, wanda har sai da yau da gobe ta tabbatar mana da cewa wannan mamakin da muke yi mu daina yinsa, domin tabbas a cikin farofesoshi akwai marasa gaskiya, akwai masu yin magudi, akwai masu yin ƙarya, da akwai maciya amana. Abin da ya sa wannan sha'ani ya zo mana da mamaki na musamman shine duba da shi wannan profesa yana da alaƙa da addini, da kuma cewa shi ɗin wakili ne na tsangaya ta addinin Musulunci. To shi yasa wannan karo da ya zo da wannan sifa, sai abin sai ya zo mana da bazata, kuma ya zo mana da sha'ani da babu shakka zuciyarmu ta yi rawa a kansa. Profesan nan sunansa Malam Ibrahim Mu'azzam Mai Bushira, ɗaya daga cikin farfesoshi a cikin jami'a wanda suke a department na Islamic Studies, kuma ɗaya daga cikin mambobi na kwamitin shura wanda gwamnatin Kano ta kafa domin jibintar sha'anunnuka na addini da kuma tattaunawa a kansu. Idan ba mu manta ba, 'yan kwanakin baya akwai wasu cikin 'yan ɗariƙa da suka kai ƙorafi akan shehin malami Malam Lawal Triumph. Gwamnatin Kano ta ba su dama suka rubuto ƙorafe-ƙorafensu, suka mika su zuwa ga sakataren gwamnati. Sakataren gwamnati bisa umarnin gwamna suka ɗauki wannan ƙorafi suka kai shi gaban kwamitin shura domin tattaunawa akan wannan matsaloli da kuma cire ƙorafi tabbatacce. Sannan kwamiti na kwamitin shura ɗin ya fitar da matsaya ta gayyatar Malam Lawan domin ya zauna tare da shi, ya tattauna da shi don ya ji hujjojinsa gurin kare kansa. Wannan shine abin da ya faru a taƙaice, kuma shine abin da duk duniya ta shaida ya faru tare da dalilai da hujjoji. Abin mamaki, bayan kammala wannan zama tare da Malam Lawal, sai ga wannan malami Profesa Mai Bushara ya je ɗaya daga cikin gidajen rediyo ya zauna yana faɗar waɗansu bayanai da suka saba da gaskiya, suka saba da ilimi, abin da ike nuni zuwa ga cewa ilimi ya shiga cikin tashin hankali. Abu na farko, Malam Profesa Mai Bushira ya ce sun zauna ne domin tabbatar da abubuwa guda uku. Abu na farko, tabbatarwa da Malam Lawan kuskurensa. Abu na biyu, yi masa nasiha domin ya gyara kuskuren nan nasa kuma ikiyayi gaba. Abu na uku shine su sanya Malam Lawal ya ba wa mutane haƙuri dangane da wannan laifi da ya aikata.
Shi dama abin da ake yi a wurinsa kawai su ke buƙata ya amshi wannan cewa kuskure, kuma ya ce ya amsa. Na biyu, shura ce masa nasihohi da Allah a kiyayi gaba. Wannan kenan. Kuma wannan mutum da a wajen mu saban Allah ne, kuma shiga cikin haƙƙin manzo Allah ne, to a tubo wa Allah subhanahu wataala. Kuma tunda al'ummar Kano sun ji ba daɗi, maza da mata, gida da ko ina, to da Allah a ba jama'a na haƙuri.
Kuma an ba su.
Kuma an yi duka.
Babu shakka wannan magana da Mai Bushara ya faɗe ta, ta saba da gaskiya, domin duk wanda i kalli zaman da aka yi tare da Malam Lawal zai ji shugaban kwamitin shura gaba ɗaya, shine mai girma Wazirin Kano, ya ambaci makasudin zama. Sakataren gwamnati a gurin ya faɗi makasudin zama. Malam Abba Koki a gurin ya faɗi makasudin zama. Takardar da aka aika wa Malam Lawan ta gayyatarsa cewa za a tattauna ɗin da shi, ita ma ta faɗi makasudin zama. Ababen nan guda huɗu duka tabbatattu sun faɗi makasudin zama, kuma idan duniya kowa ya gani. Amma tare da haka farfesa a Islamic Studies ya iya zuwa ya zauna a gidan rediyo ya faɗi wayannan abubuwa uku, ya ce an zauna ne domin su.
Mai girma Wazirin Kano ya ambaci cewa sun gayyaci Malam Lawal ne domin a gabatar masa da korafin mutane a kansa, ya bayani domin kare kansa.
Buƙatar a san makasudin zama. A cikin watan Septemba na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025, gwamnatin jihar Kano ta karɓi ƙorafe-ƙorafe daga ƙungiyoyi daban-daban na musulmi dangane da wasu maganganu da suka yi da'awar sun ji su daga wajen Malam Lawal Triumph. Wanda sun yi da'awar waɗannan maganganu an yi su ne bisa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suke ganin waɗannan maganganu ɓatanci ne ga shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da gwamnati ta karɓi waɗannan ƙorafe-ƙorafe, kasancewar sha'ani ne na ilimi, al'amari ne na malamai, gwamnati ta tura wa majalisar shura domin ta zauna ta bi da'awoyin nan, ta tantance su, sannan abin da ya bayyana a gabanta ta nemi shi Malam Lawan Triumph domin jin ta bakinsa akan waɗannan matsaloli. Kwamitin shura ya zauna ya bi dukkan waɗannan da'awoyi da aka samu. An sami ƙorafe-ƙorafe masu yawa, amma majalisar shura ta kafa kwamiti wanda zai bi da'awoyin nan da ƙorafe-ƙorafen nan ya tantance su, a ga waɗanne ne suka tabbata suke a tsaye, waɗanda su ne za a yi magana a kansu. Wannan kwamiti ya zauna ya tantance da'awoyin nan, an sami guda huɗu waɗanda su ne aka sami cikakkun bayanai, ana ganin su ne a tsaye, waɗanda majalisar shura za ta nemi Malam Lawan Triumph don jin ta bakinsa a kan waɗannan matsaloli da ake da'awa a kansu. Wannan ƙaramin kwamiti na majalisar shura ya miƙa rahotonsa ga babban kwamiti, ma'ana ga ita majalisa da shura. Kuma majalisar shura bayan karɓar wannan rahoto ta sa wannan rana ta yau, Litinin 13 ga watan Oktoba shekara ta 2025, domin gayyatar shi Malam Lawan Triumph don jin ta bakinsa a kan waɗannan matsaloli waɗanda ake da'awa a kansa. Wannan shi ne makasudin wannan zama.
Wanda mai girma Waziri ne faɗi wannan a gurin zama a gaban jami'an tsaro da hukuma da al'ummar duniya. Sakataren gwamnati, bayan an gama karanta tambayar farko, ya yi bayani akan cewa a ba Malam Lawal dama yi bayani ya kare kansa.
Sai ya bayani ya kare kansa, sannan kuma sai ya
Wannan sakataren gwamnati kenan. Malam Abba Koki ya maimaita wannan kalma.
Ina fatan da Allah mu kwantar da hankalin mu dawo da gida abin da ya tara mu. Ba mun taru ba ne don mu kura wani ko wani ya kure. Mun taru ne domin an kawo wa gwamnati korafi yadda da girma wasu ya faɗi akan waɗansu mutane, abin da su ma zargi suke, tun da ba ka da tabbas, ba mutum ya ce ni kaza kaza ba, kai ka ɗauki lafuzzansa ne ka ɗauke su a haka, to dole a duba a gani haka yake nufi ko ba haka yake nufi ba. To wannan shine amfanin mu zo mu zauna da shi mu tambaye shi, ai ya gaya mana menene abin da ke nufi. Saboda haka ba kuma kamar mai girma zai da faɗi, mu ba alƙalai ba.
Gashi mun saurara. Sannan takardar da aka aika wa Malam Lawal ga ta ita ma, cewa aka yi ya zo ya responding zuwa ga ƙorafe-ƙorafen da mutane suka shigar a kansa, don haka ana gayyatar sai zo gida domin ya yi responding, ya bayar da amsa. Wannan shine abin da ya faru, shine abin da muka yi tsammanin wanda za a ce da shi profesa, wanda isan meye ilimi, ya san menene dalili da hujja, shi zai zo ya gabatar. Amma sai ya gabatar da wani abu saɓanin wannan. Wannan abun kunya ne. Ni a ce ina profesa ne wannan, wallahi gara a ce a level 100 nake a jami'a. Yanzu na fara karatu a jami'a, ban ma gama level 1 ba, ballantana in je level 2 ko ne digiri na farko, ballantana in zama profesa in zo in faɗi wannan. Yanzu wannan kaɗai ka bar wa almajiranka abin kunya.
Ba almajirinka da zai faɗi wannan abin da kai kuma ya alfahari da kai. Ko almajirinka yana jingina kansa zuwa gare ka yana alfahari da cewa malam Mai Bushira malamina ne, in ya zo wannan gurin tsallakewa zai wallahi, domin ka barwa kanka abin kunya. Ka zo ka faɗi wani abu da ba shi ne makasudin zama ba, ba shi duniya ta shaida ba, kuma ba shi ne ake da hujja ƙarara a kansa ba. Hujja ita ce wannan abin da muka gabatar cewa shi ne aka zauna domin sa. Wannan abu na farko kenan. Na so a ce Malam Mai Bushira ya kula da wannan. Abu na biyu, Malam Mai Bushira ya zauna yake bayani a lokacin da ake tattaunawa da Malam Lawal akan cewa idan mutum ya faɗi wata magana aka ji ƙaiƙayi a cikinta dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a neman wani bayani daga gurinsa.
Alga malam, shi mutum ana yi masa hukunci ne da abin da ya yarda da shi ya faɗa da bakinsa ko da abin da wani ya fahimce shi?
A'a, a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ga maka kamar da shi zan yi fa. In da janibin Allah ne, in ka faɗi magana a kan mulki, ba za a tambaye ka me manufarka ba, ba za a tambaye ka me kake nufi ba. Yace kawai wannan mutumin ɗayan biyar za a ɗauka. A kalli maganarsa, in ma a jefa maganarsa a cikin asabu wa shata'im in ta faɗa nan. In ba ta faɗa nan ba, to a koma wajen al-istihza'u wal istira in ta faɗa nan. In ba ta faɗa nan ba, a duba a ga ta faɗa cikin abin da ake kiransa al'aza, aziyya, cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta faɗa cikin at-tahawun bi haƙƙi bin hukumi, ce wannan ake dubawa kawai. Amma a tambayi mutum me ya manufarka, me kaza, ba a tambaya.
Kaga wannan na farko da akwai wawaitarwa da kuma yin raini da wulakantarwa zuwa ga shi kansa Majalisar Shura, domin makasudin zaman dan aji bayanan Malam Lawan ne.
Za a gabatar da tambaya kamar yadda take a rubuce a cikin takardar nan da kowa yana da ita. Sannan za a ba wa Malam Lawan dama ya yi cikakken bayani akan wannan abin da ya faɗa. To daga nan malamai sai tambayoyi kuma su biyo baya akan wannan matsala. In an gama da ita, sai a tafi kan tambaya ta gaba.
Kai kuma ka tashi ka ce idan mutum ya abin da kai irin ka kuke zargin sa da shi, ba ma a neman ya ƙarin bayani. To kuma kun zauna awa 3 domin ku ji bayanansa, me kuka zauna kuka yi kenan? Kaga a matsayinka na memba na wannan kwamiti kuma aka zo domin a saurara din, da a ce akwai wani nau'i na mutunta shi kansa kwamiti din, ba za ka ce wannan abin da kwamitin suka zo yi ba a yin sa ba, domin ka raina aikin su ne, ka nuna kamar su din ma ba su kai sun kawo ba. A tare da haka, malam bai karanta hadisin Ubay ibn Ka'ab ba a cikin Sahihu Muslim. Zai wahala dai a ce bai karanta ba, ya fi kusa da a ce malam ya manta, musamman saboda malami na tsangayar Islamic Studies. Idan ka karanta Muslim hadisi na 663, Ubay ibn Ka'ab yake cewa kana rajulun min al-ansari, akwai wani mutum a cikin mutanen Madina, baituhu aqsa baitin fil Madina, gidansa shine mafi nisan gida a cikin Madina. Fa kana la tuqti'uhu salatu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kasance sallah ba ta subce masa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala fatawajja'na lahu. Ubay ibn Ka'ab ya ce sai muka ji masa radadi da wahalar wannan abu da yake, muka tausaya masa. Fa qultu lahu, sai nace da shi, ya fulan, ya wane, law annaka ishtaraita himaran, ina ma dai ka sai jaki, ya qika min ar-ramda'i wa yaqika min hawamil ard, ya tsare ka daga zafin rana da kuma abin da ka iya cutar da kai cikin kwarin ƙasa. Ƙala, sai wannan sahabi ya ce, ama wallah, na rantse da Allah, ma uhibbu anna baiti mutannabun bi baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni ba na so, ba zai ma burge ni ba a ce ga gidana nan yana ɗamfare da gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar haka ya faɗe ta. Sai kasance Ubay ibn Ka'ab ya ji ɗuminta har ya kullace shi a cikin zuciyarsa a kanta. Sai ya ce fahamaltu bihi himlan, da wannan maganar da ya faɗa sai na kullace shi, na riƙe shi a raina. To bara ka ji, Annabi sallama sai da ikira wannan mutumin ya nemi i bayani. A lokacin da profesa ya fito yana cewa ba a neman mutum ya yi bayani, ya ce hatta a taitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa akhbartuhu. Ubay ya ce na je na samu ma'aikin Allah sallama, na gaya masa, na ce ga abin da wane yayi. Kala, ya ce fada'ahu, sai Annabi sai ikira wannan mutumin dan a tambaye shi aji me ya faru. Fa qala lahu mithla zalika, sai aka tambaye shi kuma ibada amsa akan cewa eh wallahi ya Rasulullahi, ba na son gidana zama kusa da gidanka, ga dalili. Sai ce wa zakara lahu annahu yarju fi atharihi al-ajr, ya ce yana fatan Allah ya bashi lada ne na takun kafarsa da yake yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi inna laka mahtasabta, to wannan ladan da kake buƙata kake buri Allah ya baka, tabbas Allah zai baka.
Ga wani ya faɗi magana, wani cikin sahabbai ya ji ƙaiƙayi game da ita akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma an kirawo shi yayi bayani ya kare kansa. Ƙarshe Annabi ma ya masa bishara cewa zai samu lada. A lokacin da profesa ya tsaya a gaban jama'a yana cewa ai in aka faɗi magana akan wannan ba a neman ƙarin bayanin mutum, to ya zaka yi da wannan hadisin kuma kana profesa? Shi yasa na ce da ina profesa ne wannan abin dan son zuciya. Wallahi, wallahi, wallahi gara in zama a level 100 nake, ban kai ga zama na gama digirin farko ba ma, ballantana in gama masters, in gama doctora, in zo in zama profesa, kuma na zo ne wannan kwabar a idan duniya. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, Farfesa a gidan rediyo wai sai yake cewa wai su ba su gamsu da dalilan da Malam Lawan ika ba, saboda wai mafi yawan littattafan da Malam Lawan ya karanto littattafai ne na 'yan uwansa, ma'ana 'yan Izala ko Wahabiyawa, su kuma Malikawa ne, ba su yarda da shi ba.
Kuma mu mafi yawancin wancan malaman da ya faɗe su ma, wanda suka yi wannan kusan wato goya maganar shi irin tasa goyawa da suka yi, ba 'yan mazhabin mu ba ne, ba irin fassarar da malaman mu suke yi ba, ba yadda malaman mu suke kallon janibin manzo Allah haka suke kalla ba. Kowa akwai da yake kallon kayansa. Saboda idan ka zo cikin al'umma su ba haka suke yi ba, to suke yi irin yadda su suke yi don saboda a samu zaman lafiya, don ka girmama tunaninsu da irin yadda ya dace a yi mu'amala da
A'a, Farfesa kake faɗa wannan magana? Littattafan da Malam Lawan ya ɗaga a iya wannan zaman littafi ne guda 16. A cikin littafin nan guda 16, guda 10 na sufaye ne Ash'arawa zalla, guda 5 na magabata ne cikin malamai, guda ɗaya ne na wanda kuke nasabta shi zuwa ga Izala ko Wahabiya, shine Ibn al-Qayyim, Zadul Ma'ad, shi kadai ne kwal. Ga misali, duk wanda ya saurari zama zai ji Malam Lawan ya karanta littafin Ashraful Wasa'il ila Fahmi Shama'il na Ibn Hajar ne al-Haitami, ba Ash'ari ne. Malam Lawan ya karanta littafin Irshadu Talibin Najib na Abdullahi al-Ghumari, sufi ne. Ya karanta littafin Kamalul Farhi was Surur na Ahmad As-Sukairij, sufi ne, batijjane ne, ba Ash'ari ne. Ya karanta littafin Ghayatus Sul fi Khasa'isir Rasul na Ibn al-Mulaqqin ne, ba Ash'ari ne. Ya karanta littafin Mirqatul Mafatih na Al-Mulla Aliyun al-Qari, sufi ne wanda yake bin fahimta ta al-Maturidiyya. Ya karanta littafin Al-Minhaj bi sharhi Sahihi Muslim ibn al-Hajjaj na An-Nawawi, ba Ash'ari ne. Ya karanta littafin Al-Fa'iq fi Garibil Hadith na Az-Zamakhshari, wasu ma Az-Zamakhshari suna cewa ba mu'tazili ne. Ya karanta littafin Tafsirul Qur'an al-Azim na As-Sakhawi, sufi ne. Ya karanta Hawashi ta Ash-Sharwani da Abidi, Ash'arawa ne. Ya karanta Musnadul Muwatta na Al-Jauhari, kitatumin malamin Malikiya ne. Littafi 10 ba su da alaka da Wahabiyanci, ba shi da alaka da Wahabiyanci. Sannan ya zo ya karanta littafin Musannaf na Abdulrazzaq, hadisi ya karanto a cikinsa, haka Musannaf na Ibn Abi Shayba, haka At-Tabaqat na Ibn Sa'ad, wannan su ma Wahabiyawa ne. Sai Raddul Mukhtar na Ibn Abidin, ko ba Wahabiya ne Ibn Abidin? Ba Ibn Abidin ba shi ba ne. Zadul Ma'ad shi kadai ne na Ibn al-Qayyim ikaranta. Zadul Ma'ad shi kadai ne na wanda zaka ce da shi ba shi ba naku ba ne ba, ba Wahabi ne. Amma kaga cewa kai fa mafi yawan littattafai, alhali littafi 10 da ya daga gaba ɗaya naku ne. Yanzu kai profesa ne fa a haka, kuma yanzu a jami'a Allah ne kadai ya san adadin ɗaliban da suka zo gaban ka ka musu munakasha. Kaga kai kanka kana buƙatar a zauna da kai a jima wayya ake ciki ne a ɗan kwankwasa ka, dan kana sane kai wannan, kana sane, ba zai yi a ce baka sani ba. To amma fa idan duniya kai a gidan rediyo fa, yanzu wani yana ce yana kallon ka a matsayin wakili ne kai na jami'ar da ka fito daga cikinta, kuma wakili ne kai na department tsangayar da ka fito daga cikinta. Dan Allah wannan alfahari ka ja musu kuma abin kunya ka ja musu dan kare son zuciya. Wannan abu na uku kenan. Malam, abu na huɗu, cewa kai a lokacin da ake zaune, cewa kai a cikin littafin Kamalul Farhi was Surur, Sukairij wai yana kawo wannan hadisai na bayanin karama ko mu'jiza ta cewa an haifa Annabi sallama da shayi ko an haife shi da kwalli, wai yana bayani ko yayi bayani akan cewa akwai hadisai da ba su inganta ba ko kuma wasu ma mawdu'ai ne. A ina suka yi rubuta wannan a wannan littafi?
Duk garuruwansa shi za ka abin da kawo da suka rage shi suka rage da zai ba wani abin da ba sai kamar da fara da su. Kaga ai ya gaya wa kowa cewa ya san waɗannan hadisai ba, kuma duk malamai dukkanin hadisi mun karanta don kowa isan cewa Wa'annan hadisai ba da ke karantawa wasu da ikai ne, wasu kuma mawdu'ai ne. A wurin muri ko idan sai an karanta wannan, an sanar da al'umma wannan. Amma malamin ya fi cewa muna karanta su ne don saboda hankalin mu ya kwanta, don saboda mu samu ainihin farin ciki da sauran ya fi wannan a cikin gaba. Saboda haka duk mai zuwa wajen karatun maulidi hankalinsa a kwance yake cewa waɗannan hadisai ya san cewa akwai rauni a cikin su, wasu kuma ya san a cewa akwai mawdu'i a ciki. Tunda malam ya faɗa karar a cikin duk malamin suna nan bayani.
Wallahi bai rubuta ba, wallahi babu. Kuma profesa ka ce ya rubuta a ciki, a ina ya rubuta? Dan Allah ka zo ka karanta gurin. Kuma ka ce wai a gurin maulidai ma ana faɗan cewa abubuwan nan ba su inganta ba. Dan Allah, wa ita taɓa jin a maulidi an zo an ce jama'a, wannan hadisan da muke biya muku cewa an haifa Annabi sallama da shayi ko da kwalli, wasu su mawdu'ai ne, wasu ba su inganta ba? A wannan maulidi aka taɓa faɗar wannan tsakani da Allah? A wannan maulidi ake faɗar wannan? Mu mun san ba a faɗa. Ɗan uwanka da kuke zuwa maulidi da su sun san ba a faɗan cewa wannan abubuwan mawdu'ai ne wallahi. Wanda har wani profesa ɗan uwanka a Abuja ya fito yana maganan wai in ban da mai mara albarka waye zai zo yana maganan shayin mahaifinsa? A'a profesa, ka ji tsoron Allah. Ba maganan shayin mahaifa ake yi ba, magana ake ta shayi da ku kuke rubuta shi a littattafan ku, kuna kawo shi a matsayin karama. Ku ne marasa mutuncin. Alfaidul Ahmadi, Ibrahim Kaulaha ya kawo bayanin kaciyan nan. Sheikh Sharif Ibrahim Sale a littafinsa na sira shi ma ya kawo bayanin wannan kaciyar. Kamalul Farhi wasu Surur, gashi muna maganarsa nasu kai da ya kawo. Sha'iranku a cikin waƙoƙinsu suna faɗa. Kenan su waye suke nanata maganar kaciyar? Ku ne. So idan akwai marasa albarka, ku ne za a ce farfesa na Abuja. Mu dawo nan gurin farfesan mu na Kano. Malam farfesa, wannan maganar da ka faɗa cewa Sukairij yana kawo wa'annan hadisai ne tare da bayanin cewa mawdu'ai ne ko da'ifi ne, da Allah ka a buɗe wurin a kamana. A buɗe gurin a kamana daga maganar Sukairij. Ɗaya kenan. In babu, gurin maulidanku da aka ce kuna zuwa ku faɗi cewa ba su inganta ba, ai kuna bidiyo kuna ɗauka. Dan Allah a yanko guri ɗaya a cikin maulidan da kuka yi aƙalla guda 5,000 ko 10,000, a ɗauko ɗaya tak wanda yake ɗauke da sautinka ko sautin wani daga cikin shehinanku, yan uwanku yan ɗarika, ko wani cikin ƙananan ɗaliban kuma a gurin maulidi ya ɗauka ya ce jama'a, an haifi Annabi sallama da shayi da kwalli, amma fa hadisan duk su inganta ba ko mawdu'ai ne. Dan Allah guda ɗaya ta muke so. In ba haka ba, farfesa ya girba ta nan. Irin wayannan abubuwan ya kamata a ce kun kiyaye. An san su, amma gaba ɗaya ɗauka muku kafa akai kawai. Amma abin da ibada mamaki shine yadda mutumin da zai zama profesa zai halatta wa kansa ya fito gidan rediyo ya faɗa wanda yake ba su ne na gaskiya ba. Abu na biyar, farfesa ice wai suna wai Malam Lawan ya amshi laifinsa, ya yi da cewa ya yi kuskure. Farfesa, wane laifin kake magana a kai? Laifin da ku kanku a gurin rubuta shi ba a sani ba, ko gyangyaɗi ne ya ɗauke ko kuka rubuta ba daidai ba? Bara baka misali. Ka ɗauki tambaya ta farko da tambaya ta biyu da kuka rubuta wa Malam kuka aiko masa da ita. Ka san cewa tambaya ta farko da ta biyu sun ci karo? Tambaya ta farko tana da kuskure guda biyu. Kuskuren farko shine an yi ƙarya a cikinta, tare da dukkan girmamawa, a yi haƙuri da kalmar, amma haka abin yake. Ƙaryar da aka yi a cikinta, ko in ce kuskure da aka yi a cikinta, gyara kalmar shine Malam Lawal, duk wanda ya saurari jawabansa, cewa maganar an haifa Annabi sallama da shayi ko kuma da kwalli, ice bata inganta ba, ƙarya ce. Wannan shine abin da ya faɗa. Amma kaji abin da kuka rubuta a tambaya ta farko, wai Malam Lawan ya ce an haifi manzon Allah sallama da kaciya da kwalli. Kaga yanzu kun tabbatar an haifi manzon Allah sallama da kaciya da kwalli. Ko yanzu ka je ka gani, 'ya'yan tumaki ma ana haifar su da kwalli, kuma 'ya'yan arna ma ana haihuwar su da wannan. Wannan ta baku dama kuka ce ya tabbatar kuma ya kwatanta. Domin yadda kuka zuba kwashen ɗin kun guntule bayan, sai kuka ce ya ce wai an haifi, kaga ya tabbatar da an haifa, alhali shi ya kore kuma ya ce bai inganta ba, ƙarya ne. To kaga question 1 aka ce ya ce wai an haifi manzon Allah da kwalli, ɗaya kenan. Na biyu, question 2, to tafi question 2, kora mu'ujiza a haihuwar manzon Allah.
Question 2 ne fa wannan, shi ma zaman kansa yake, cewa ya kore an haifi manzo Allah sallama da shayi, ya kore an haifi manzo Allah sallama da kwalli. A'a, question 2 ya kore, question 1 kuma ya ce an haifa. Wanne ne gaskiya a ciki? A gurin a iya question 1 ɗin nan da 2 in ya turje shi kenan zama ya kare, domin sai an koma an ƙara reviewing din abin da aka rubuta. Amma saboda nagarta da darajtawa gare ku, bai ta muku da bore a nan ba. Shiru kawai muku ya ƙyale ku, kuka yi abin ku kuka gama, kuka yi tambayoyinku kamar da kuka gayyato shi. Don haka komai ba ku amsa kamar da ku kuka buƙace haka, kuka buƙace haka. Saboda haka ya abin da hatta a tambaya ma kun rubuta tufka da warwara, kuma za ka ce ya karɓa, ya karɓi wani kuskuren? Ai bai ma yi ba. A gurin rubuta question kun canja, sannan question 2 ya warware question 1. To me ya karɓa, me ya tabbatar? Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, yan jarida sun yi magana da bawan Allah nan: "Malam, da gaske ne abin da aka ce ka ce ka ba da haƙuri?" Ya ce a'a. Wane laifi ne bari in ba da haƙuri?
Wasu kafafen yaɗa labarai da su ma suka fitar da jawabai dangane da cewa malam ya ba wa al'ummar jihar Kano haƙuri. Shin me gaskiyar wannan kalamai?
To, haƙurin akan me shine abin tambaya. Akan me shine abin tambaya. Wanda ni ban san me ne ba na laifi, ballantana a ce na ba da haƙuri. Illa iyaka abin da na ce shine akwai mutane da suka canja mun magana, su suka fi yawa. Da wannan ya sa da yawan mutane sun zage ni, sun mun sharri, sun mun ƙazafi, sun ce na ɓaci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda a cikin waɗannan mutane kaso 85% ko maganar tawa ma ba su ji ba. To kaga wannan, idan ka kyautata musu zato akan ƙaunar Annabi ce ta sa suka yi haka, to kuma dole ka yadda sun yi kuskure, ya kamata su bi diddigi su tabbatar da labarin kafin su ɗau hukunci. To amma za ka kyautata musu zato kila ƙauna ce tare da kuma akwai kuskure a cikin abin da suka aikata. Wannan ya sa na ce na yafe musu wanda suka yi bisa ga kuskure, kuma Allah ya huci zuciyarmu baki ɗaya. Wannan shine. Amma duk da haka na yi musu nasiha gaba, ka'idar da addini ya koyar da mu, idan ka ji an ce wane ya ce, to ka bi diddigi, ka tabbatar kafin ka ɗau hukunci. Wannan shine.
Yana magana akan waɗanda ba ma su saurari me ya faɗa ba, kawai sun ji a gari wasu suna cewa ya ɓata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sakamakon wannan kishinsa da sansa ga Annabi yasa su suka kullace shi, suka ji damuwa a kai. Ba su ji ba, sun ɗauki wannan ƙaryar da aka yada a kansa cewa ita ce gaskiya. Sai ya ce to wannan jawabin da ya gabatar da shi ne abin da ake nufi. Don haka waɗanda aka zo aka canja musu zance suka ji shi ba daidai ba, Allah huci zuciyarsu. Wannan shine maganar da ya yi, ba waɗanda suka yi masa sharri suka ji zancensa suka ce ya ɓaci Annabi bayan sun san ƙarya suke ba, ba da su yake ba. Shi ma wannan abu ne da yake a fili, wannan abu ne da yake a fili. Amma babban abin mamaki a ce profesa ne zai wannan. Don haka mu muna yin kira zuwa ga shi mai girma profesa da cewa darajar ku da kima ku fa ta wuce irin wannan. Idan kun san za ku fito cikin al'umma, za a jibinta muku wani lamari na al'umma, kuma ba za ku yi adalci ba, don Allah ku ci gaba da zaman ku a cikin jami'a kuna marking ɗin script, ya fiye muku mutunci sama da ku fito ku dinga kwatanta irin waɗannan ababe. An tara tsawon shekaru cikin hidima ta ilimi da abubuwa, lokaci guda a zuwa ɓata ta da rashin adalci da rashin gaskiya da rashin amana, sai ya zama na mutum ƙarshensa ya zo kuma ya ɓata shi da tsalle. Mutum yana cikin rawarsa mai kyau, ƙarshe ya zo ya ɓata ta da tsalle. Sai zama na mutum a cikin tarihinsa an rubuta masa rashin gaskiya, an rubuta masa rashin amana, an rubuta masa fadawa cikin tuntuɓe da ƙananan ɗaliban da ba su kai su ma riƙe maka jaka ba za su zo su ja kunnanka su ce malam kazan nan da aka faɗa kuskure ne, a fito daga cikin rami ne. Wayannan a taƙaice ne muka ɗan fito da wayannan abubuwan. Wallahi abubuwan da malam ya faɗa cikin su na kura-kure suna da mugun yawa, suna da yawa, amma dai za mu takaita a nan, za mu takaita a nan. Ana cewa ruwa cikin cokali, ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka, kuma ita ishara tana isar mutumin da yake mai kyakkyawan tunani. Abin da muke buƙata shine a yi amana, a yi gaskiya, kuma a ji tsoron Allah. Wannan shine kawai a taƙaice. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaki gaskiya, sannan ya nuna mana ita, ba mu ikon binta. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu daga bata, ya nuna mana shi kuma ya ba mu ikon kauce masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.